Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Kamar yadda ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke kawo muku a kowane mako. Shi wannan shirin ya ɗauke da wato matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. A wasu lokutan kuma mukan tattauna ne game da abubuwa da suka shafi wato matasanmu a yau da kullum. Tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. A shirin namu na yau dai muna tare da matashiya kuma mace mai ɗaukar hoto. Wadda kamar da muka sani, masu ɗaukar hoto mata ba su da yawa, wadda kuma a 'yan kwanakin nan ne aka fara samun mata 'yan arewa waɗanda suke wannan sana'ar ɗaukar hoton. To masu kallon mu, domin jin bayanai dalla-dalla game da wato wacce nan mace mai ɗaukar hoto kuma daga arewacin Najeriya, ku kasance tare da akwatin talabijin ɗinku, domin a zauren namu na yau dai za mu hira game da wato wannan sana'ar nata a matsayinta na mace. To kafin nan masu kallon mu, a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Idan har muka wato dawo, za mu fara hirar namu, a dakace mu. Barka da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Kamar da na bayyana muku, a shirin namu na yau dai muna tare da wato na mace mai ɗaukar hoto, wadda kuma wato ɗaukar hoto ya kasance wato sana'ar nata. To a yau dai za mu yi hira da ita game da wato wannan sana'an, kuma ba kowa bace illa face Awaisu Umul Kulsum. Barka dai.
Barka ya gudu.
To ya hanya, ya mutanen gida?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Kamar da Hausa ke cewa waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. To zan baki dama ki bayyana masu kallon mu ko wace ce ke.
Ok, sunana Awaisu Ummu Kulsum, amma an fi sani na da Diddi. So Diddi, Diddigraphy sunan brand ɗin kenan, Diddigraphy. So Diddin Diddigraphy kenan brand ɗin kenan. Ni yar garin Taraba ce, amma ina zama a nan garin Abuja. Kuma ni student ce, ɗalibar makarantar Ahmadu Bello University a Zaria.
Masha Allah. Masha Allah. To kin bayyana mana sunan wato sana'ar naki, wato kamfanin naki, wato a matsayin Diddigraphy. To ko ya aka yi muka samu wannan sunan?
Diddigraphy, ok, daga sunana ne Diddi. Sunan Diddi kakata ce ta bani sunan saboda a matsayin takwararta. So ka a kira mata sunan da kisa ɗan kunyan nan da ake sai aka samun Diddi. Wato yaya kenan a matsayina na jikanta na farko mace, shine aka samun Diddi. To sunan Diddi Diddi, ƙannena na ce min Diddi, cousins ina kowa Diddi. So da na fara brand ɗin sai kawai na sa Diddigraphy.
To me yasa a cikin duka wato suna ke kika zaɓi wannan Diddi a matsayin wato sunan kamfanin ki?
Ina ga saboda bana son sunan Diddi ya ɓace ne, shi yasa na zaɓa Diddigraphy.
Masha Allahu. To kasancewar ki mace 'yar arewa kuma mai ɗaukan hoto, da farko za mu so mu ji mai ya janyo ra'ayinki kika fara wannan sana'an a matsayinki na matashiya kuma na mace.
Asali dama ni ina son, ni mace ce mai son sana'o'i. Dan ko tun ina secondary school ina dan sana'a na kaɗan kaɗan. Ko da yake lokacin contraband ne su sweet da chewing gum, amma ina dan sake ɗin shi da su da ƙaraye na. So irin abu haka, so na yi makeup, na koyar a makaranta ma. Na sai da su jewelries haka, irin sai an kunne, zobe, sarƙa. Lokacin na ɗan yi abubuwan, na koya abun natural hair, so na ɗan aiki a salon, na koya harkan ɗaura gele. So irin ina abubuwa irin kusan haka. Shine daga baya ina ga lokacin 2018 sai na fara son irin sufure, in na ga sufure haka da ko kuma irin cloud formation haka, in ga ya min kyau, sai ki ga na tsaya na ɗauka hoto da wayana. Yawanci ma ko a school irin muna tafiya da ƙawaye na, sai su ga na tsaya ina kallon abu, sai to sun ta fara aljanu sun tashi. So sai in tsaya hakan dan ɗauka hoto, sai in dinga gaya musu, "Can't you see it's so beautiful?" Irin ba ku gani ya kyau? Sai suka ce su ba abu da suka gani, kuma a ido na ga ya min kyau. Sai in tsaya in ɗauka hoto, wani sai su tafi su ƙyale ni, wani sai kuma a jira ni. So sai daga baya 2019 kenan, so muka ɗauki wani course a school, photojournalism. So it was a core course lokacin.
Muka ɗauka photojournalism. So har na fara na nuna ma lecturer ɗin a ga irin kalan hotunan da yake ɗauka.
Ashe ina tare da 'yar jarida kenan.
Kwarai da gaske. Sai na zo nuna lecturer ina, na ce ga kalan pictures ɗin da yake ɗauka. He was like, "Oh wow, you should do this, like you should pick this as something." Sai a lokacin da I was not so serious about it, kawai irin na ce to shi kenan, kawai na amsa kawai. Sai aka ba mu assignment. So na kira gida na ce an ba mu assignment photojournalism, gashi gashi gashi. So sai iyaye na suka yi surprising ina, suka siya mun camera for the assignment.
Masha Allah.
Yeah, sai kin ga inda ɗaukan hoton zeal ɗin ya fara kenan, tun daga kamera a hannu kawai a ci gaba kawai.
Fara kenan. Masha Allah. Shin kafin wato wannan sana'an ɗaukar hoto, shi akwai wani sana'a da ke yi ne a baya?
Eh, kamar yadda na faɗa, na ɗan yi makeup a da, na yi harkar salon, natural hair stuff, duk da cewa ina tunanin zan ci gaba nan gaba, kila bayan makaranta wasu. Sai kuma na yi sana'an sarƙa da abin hannu da su zobe.
Su Bead kenan?
Ba bead ba, irin zobe wanda ake saida, ina sarowa wani sai daga China, wani sai daga Lagos haka, sai in saida.
Wanda ake saida wannan,
So daga baya na zo na daina. Sai kuma na saida takalma, na yi saida Crocs because I'm a Crocs lover.
Da yi sana'a daban-daban kenan.
Na yi sana'o'i da yawa tun ina shekara 15, gaskiya ina sana'a. Kafin kuma na samu photography, sai kuma na gana makale a nan.
Yanzu shi wani sana'an ɗaukar hoto shi kaɗai kike a daidai wannan lokacin kenan?
Shi kaɗai nake a daidai yanzu.
To tabbas, kamar yadda kika sani, yawancin masu sana'an wato sana'o'i za ki ga cewa suna ƙorafin cewa kafin su fara ko kuma kafin su kai inda suke ko kuma kafin ma su fara akwai ƙalubalen da suke fuskanta. To a naki ɓangaren, wani ƙalubale ne kika fuskanta kafin ki shiga wato wannan sana'a?
Gaskiya ba zan iya ce na fuskanci wani ƙalubale sosai ba. Saboda in kin tuna na gaya miki kamera da kamar daga sama ya faɗo mu. Assignment aka ba da, iyayena suka siya mun camera. So daga camera in sai na fara, so ba zan iya cewa ga ƙalubale da na samu ba. Sai kuma kila daga baya da na dan fara shine matsalar samun customers. Na an dan samu matsala saboda mutane za su so su ga aikin da kai a da, to in ba su baka aikin su ba, ta ya za ka yi aiki da da babu kenan. So irin wannan matsalolin, sai kuma the fact cewa ni mace ce, so ana ganin kamar mata ba su da yawa a industry in hoto din. So me yasa kawai wannan yarinya karama ma, kamar ita karama, sai a ce wannan yarinya wai tana hoto, kuma sai in bata aikin. Kamar recently ma na yi wani aiki a na yi wani aiki wani biki last week kenan. So na je bikin, mun yi ina ga 2 days wedding ne. First day in ba ango din, so na yi hoto da amarya da kawayenta da komai da komai. Washe gari sai ga angon ya zo, sai ya kalle ni, sai juya yake cewa, "Amarya, yayin da ta karɓa kuɗin nan kenan." Shi ne kawai yayi dariya. To aikin kenan.
Tabbas.
Yes.
To baya ga wannan, babu wani ƙalubale da ke fuskanta?
A yanzu? Eto, a yanzu gaskiya akwai ƙalubale, ba laifi, tunda ka shiga business din proper. Kin ga makaranta number one shine babban ƙalubale na. Idan yanzu haka ba zan iya zama in ce zan iya an san ayyukan mutane kamar next month ko next 2 months ba, because ban san yanayin da za a kira mu a makaranta ba, don muna da wannan dan matsala din da school. So ina da wannan matsalan, ko kuma wani sa'in ina school wani ya kira ni, a'a biki kaza kaza, a event kaza kaza, a'a I want personal headshot, stuff like that. Sai kuma in ce su yi haƙuri, bana nan, ina school. So kin ga irin wannan abun yana dan kashe kasuwa.
Tabbas.
So yanzu ma kuma an duba social media pages ina, I'm really calm. Ina dan yi a hankali a hankali ne dai kawai. Ina da pictures ɗin da zan post amma ba na sawa so da kan mutane su ga irin tana yi sosai a dinga nema na.
Kina nan.
To kuma ba na son a neme ni kuma in ce ba na nan.
Tabbas.
Shi ya kashe min kasuwa. So ina jira, insha Allah wannan shekaran za mu gama makaranta. So in na gama zan zo da comeback ina sosai.
Masha Allah.
Insha Allah.
Gaskiya muna miki fatan alkhairi.
Insha Allah, amin, na gode.
To kasancewar ki mace kuma wacce take cikin wannan sana'a, shin akwai wato wasu ƙalubale wadda ke kika fuskanta a matsayin ki na mace?
Eh, akwai ƙalubale da nake fuskanta, kamar yadda ce miki, body stature ina ma number one.
An gani yar karama, ana ganin kamar ba zan iya aikin ba. Ko kuma in na je wajen event haka, sun haɗu da masu hoto maza, sai sun ga mun kallon kamar ban san abin da nake yi ba. Sai yawanci ina ɗaukar hoto, sai su ce in gyara haka kaza, a'a, in matsar da aperture ina, a in gyara shutter speed ina, a in na koma baya zai fi kyau. Irin abubuwa haka suna maka kallon kai mace ce, baka san me kake yi ba. So amma ya na iya, kawai sai da in ji shiru, in ɗau, sai da ce musu na ji. Ko kuma irin kaman irin mutane da za ka haɗu da su a event, so ko ka zo musu hoto ma, ɗan ba su ɗauke ka serious ba, saboda sun ga kila ba wani abin kirki za ta yi
ba ƙwararriya ba ce.
Ta yi hoton kawai ta wuce abinta. So haka kawai yake. Sai kuma tsadan kayan aiki, kamar yadda na faɗa a ɗaya, kamera ya zo min ne daga sama. So ba zan iya ce ga shi, ban wani san abun da nake so in shiga ba lokaci. Na san cewa okay, photography kaza ne, amma ban yi wani research, ban san tsadan shi ba. Sai da na shiga business din proper, na ga kayan aiki suna da tsada sosai. Kamar kin ga camera ina yanzu, ko da yake na canja camera ina ya kai so biyu yanzu. Kin ga a hankali a hankali na dan upgrading. Camera ina yanzu is about 350,000, amma kameran da nake so in siya har zuciya na ma ban da kuɗin is about 3 million, is about 3 million. Kinga ina da wani journey mai nisa.
Sosai, kina da tafiya mai nisa.
Ina da tafiya mai nisa. So amma a hankali a hankali, insha Allah za mu kai nan, insha Allah.
Masha Allah, kuma muna miki fatan alkhairi.
Amin, na gode.
To yanzu za mu je ga wato tambayan mu na gaba. Shin da kika wato fara wannan a matsayin sana'a, abu ne wadda za ki iya ci iyayenki sun amshe shi hannu biyu?
Eh, gaskiya iyaye na sun amshe sana'ar na hannu bibbiyu. Sai dai kawai matsalar ɗaya shine matsayina na mace. Kisan magana matsayina na mace dai ba zai taɓa karewa ba, saboda kin ga mata were really fragile. So sai da wannan. So sun ansa hannu bibbiyu, sun yadda ina aiki na ko ina within my vicinity. Ba na iya zuwa garuruwa masu nisa. Kin ga yanzu ina Abuja, zan iya zuwa Kaduna, in je Zaria, in je Kano. Kin ga suna da kusa, kuma ina da yan uwa wannan garuruwa. Amma garuruwa masu nisa har yanzu gaskiya ba a bari in je.
To masha Allah. To ya kike daidaita wato yanayin karatunki da kuma wannan sana'an?
Kamar yadda na faɗa a baya, ina ƙoƙarin shuffling. In ina gida ina hutu, in ina makaranta ni student ce full time. So ko a Twitter bio ina na sa full time photographer, part time student. Ko kana san duk full time, full time ne. In ina gida I'm full time photographer, duk da cewa in akwai assignment or something, I have to chip that in. In ina makaranta, gaskiya full time makaranta nake, ba na hutu in ina makaranta, saboda ina son ba iyayena wannan impression cewa okay, dan na fara samun kuɗi da wannan sana'an ba zan zo in dropping ba. Kuma kin ga matsalan ASUU strike and everything ya zo ya fara discouraging mu as students, irin makarantar kamar ba a gama ba, za a gama ba. So kawai ka je ka nema kuɗi, kawai ka ajiye makarantar. To tun da mun riga mun faro, mu karasa.
Ƙwarai da gaske.
So insha Allah muna so mu karasa makaranta kafin mu ɗauki business of full time.
To Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
To yanzu za mu je ga tambayan mu na gaba. To a matsayinki na mai sana'ar ɗaukar hoto, ko za ki mana bayani game da wato menene ɗaukar hoto?
To, ɗaukar hoto wato photography kenan. A wuri na zan ce photography irin yana ba da daman ka ɗauki lokuta masu mahimmanci. Ka ba su irin ka ba wannan lokutan mahimmanci, sai ka, ya za a ce, sai ka yi freezing ɗinsu into images. So photography kenan. To kamar a ce irin su weddings da events da sauransu. Ni ina ganin kamar hoto ne kawai zaka kalla ka tuna da farin ciki cewa okay, ranar aure na ne, a'a, ranar sunan yaro na ne, ko kaza kaza. Ba za ka tuna caterer da ya maka abinci ba, don za ka ci ka wuce wajen. Ba za ka tuna ba, ba za ka tuna su logistics, ba za ka tuna all these things ba. Hoton ne dai shine za ka kalla ka tuna baya. So ina ga photography a wajena shi haka.
Kin san ana cewa hoto shi ma tarihi ne.
Sosai, shine.
Da ake a wasu lokutan ma ta hanyar hoto Za a iya nuna maka kakanninka da baka ma san su ba, da ma kawunnanka da baka sani ba kuma baka taɓa haɗuwa da su ba, ko a ce kafin a haife ka sun rasu, ko kuma kana ɗan ƙanƙani sun rasu, sai a kawo wannan hoton a nuna maka.
Sosai.
Kuma haka zalika, kamar yadda kika faɗa, abin tarihi ne wadda gaskiya abin ana amfani da shi wajen tuna mutane abubuwa ko kuma nuna musu abubuwa da suka gabata. To gaskiya, to za mu je ga tambayar na gaba. Shin kin taɓa jin cewa ba za ki iya yin wannan sana'a ba, musamman ma lokacin da kika fara kuma kike wato tunanin cewa babu wato kwastomomi yadda ya kamata?
Ok, ba zan iya ba. Na ɗan taɓa tunanin so ɗaya, na ce anya ba zan ɗan ajiye hoton ɗan ban ɗauki wani abu da yake da ɗan sauƙi, saboda mutane ba su ganin wahalan da kake sawa a ciki, saboda kin ga zaka zo ka yi hoto, kai ne PR ɗin kanka, kai za ka yi ma kanka marketing, kai za ka nemo ma kanka kasuwa, kai za ka yi handling social media ɗinka, kai kuma za ka je ka ɗauki hoton, kai za ka dawo ka yi editing, in ba wai kai wani babban photographer ba ne. Amma kin ga irin wannan abubuwan duk ni nake yi. Sai kuma ka gama yi, sai ka zo ka ce wa mutum ai kana ɗaukar hoto 200,000, sai ya ce maka 200,000 ɗaukar hoto kawai? Irin abin yana kashe min jiki. Suna ga kamar ina son ƙwace kuɗin su. Ba su san nawa na siya camera ba, su san nawa na siya light ina ba. Duka abubuwan nan suna da tsada, amma sai su ga kamar kana suka ƙwace kuɗin su ne, a matsayin baka ma mai da kuɗin da ka siya abubuwan nan ba. Kuma samun kwastomomi bai da sauƙi gaskiya, don zaka sa hotunan ka a waje and everything, mutane suna so, amma in ka faɗa musu price ɗin ka, sai su ga kamar yadda na faɗa, suna so kamar suna kamar zaka ƙwace musu kuɗin su ne and all those things. Ko kuma family and friends, za a yi biki ko wani abu, so maimakon su ɗauko, za su iya ɗauko mai hoton su, eh, wannan ban da matsala da shi, amma the fact da cewa suna so su yi amfani da ni amma ba su so su biya ni. Kin ga irin wannan abun, family and friends most especially, za su ce ke ƙawata ce.
Me yasa yawancin mutane sai su yi maganar family and friends?
Ai Family and friends su ne suke kashe kasuwa, su suke kashe kasuwa. Ta ai gidan ƴan gidan mu ce, ƴar uwata ce, a ƙawata ce, a halin in sun ɗauko na waje za su biya shi kuɗin shi Kai kuma a dinga maka haka kan ka ga in ka zo ka samu sa'a sai a ɗan san maka wani abu, kuma ba ka iya magana saboda gobe kaza ne, Anti kaza ne, so dole ka yi shiru kai ka share.
Haka ne. Haka ne. To a lokacin da kika ji kamar cewa kina so ki daina wannan sana'a, me za ki iya ci ya wato ƙarfafa miki domin ganin cewa kin cima burin ki kuma kin kai inda kike a yanzu?
Gaskiya zan ce saboda kisan na faɗa muku a baya cewa na fara sana'a tun ina wajen shekara 15. So sana'a da challenges ɗin shi wani abu ne da ba wani abu new to me ba ne. So na saba gani irin wani abubuwan, amma na hoto sai na mun kaman ban taɓa gani ba a da. So ga tsadan kayan aiki, sai kuma kuɗin da kake samu, ba zan iya ce it's not worth it ba, amma ba kuɗin da zai replacing wanda ka riga ka siya, balantana ma ka ƙaro wasu kayan. So wani sai in zauna in ce ko dai zan canja sana'a ne, amma saboda ina son abin da nake yi, shi yasa kawai zan zauna in yi. Sai kuma iyaye na gaskiya suna bani support sosai. In ma na zo na gaya mamanmu ko kuma babanmu, ah, kaza kaza kaza, ce that's how it is. Especially babanmu sai ce haka abin yake, in kina so ki dogara ga kanki dole za ki fuskanci ƙalubale. Kuma a haka kawai sa ɗan yi wani wasa da dariya sai ga na manta, gobe kuma yan kira ni kuma sai in tafi.
Kin ga haka rayuwar take.
Sosai.
To wani a cikin kayan aikin naki wasu abubuwa uku ne ba za ki iya yi ba tare da su ba, da kuma dalili?
Ok, na farko baby na, camera na, har da suna yake da shi, sunan shi Kidir.
Kin ce me sunan shi?
Sunan baby na Kidir. Sai sunan camera ina ke da Kidir, har da sa mishi suna ne, shine baby na. Ba zan iya komai sai da shi ba. Ga ɗaya kenan. Sai kuma lens ina. Lens ina shine kamar ido na. Babu shi ban iya ɗaukar hoto.
Kwarai da gaske.
So kin ga da camera ina da lens ina, ido na kenan, sai kuma da memory card. Ban da memory card ban da hoto.
Tabbas.
So su ne da kin ce gobe sai haɗa miki da batir.
To ki ƙara huɗu, na baki dama.
To shi ke ni ga ko da batir shine asalin abu.
So su ne abubuwa huɗu da dole ba zan manta ba. Kin gani in na manta da irin abubuwa kamar fitilan ɗaukar hoto, za mu yi amfani da hasken waje, natural light kenan. Kin ga ba wani babban matsala ba don wani side you will need it, amma dai kana da alternative. So kin ga abubuwa hudun nan su ne ba zan iya rabuwa da su ba, saboda su ne suka haɗu suka kawo hoto.
Tabbas. Kuma suke fitar miki da aikin ki ba.
Suke fitar da aiki yadda ya kamata.
To, kamar yadda kika sani, akwai wato hotuna daban-daban wadda ko masu hoto kuke yi. To, a cikin waɗannan hotuna, wanne da wanne ke kike yi?
Ina portraits, ina yin weddings da other events. Ina to kwanan nan ne na ɗan zo ina fara sha'awan documentary, amma ba niche ina ba ne, so ba zan iya yin kuɗi da shi ba, sai da in yi for irin for fun ko hobby haka. Kamar last hawan da aka yi a Kano, na je kuma na ɗan yi documentary, na yi documenting, sorry. So ina ma da ɗan pictures ina da ban wani post na Instagram ba, saboda ke san da na ce miki.
Ke ce kina ba a hankali.
Ina ba hankali kai ya zo ya zama mun traffic, kuma ina dodging traffic ɗin. So,
To, a cikin hotunan wanne ne kika fi jin daɗin yin sa?
Ina jin daɗin event photography gaskiya. So event photography har da weddings kenan, saboda ina genuinely happy for irin
ma'auratan.
Irin kin gane the joy, za ki ga genuine happiness.
Suna cikin farin ciki.
Suna cikin farin ciki, kina ganin su kin san cewa ba su da matsala, ba su da damuwa insha Allah. Sai wata sai yake ya kama ni a ina hoto ina smile, ina dan murmushi na, saboda irin I love seeing people happy. So irin joy inda nake gani a fuskar su, so shi ma yana bani joy. So ina so irin wannan abu. Sai kuma events irin kamar concert haka, su ma ina jin daɗin irin wannan hoton, saboda vibe and everything is all up. Kowa irin zaki ga mutane akwai energy, so kai ma ba za ka gaji ba.
Ƙwarai da gaske.
So kai ma za ka so yi. So shi ne.
Tabbas. To, cikin wannan sana'ar naki, kamar yadda kika sani, wasu lokutan masu sana'a sukan fuskanci wato matsaloli da wato kwastomomin su. A naki ɓangaren, wani irin matsala ne kika taɓa samu da kwastoman ki wadda hakan ya zama miki kamar darasi? Kuma ko da nan gaba za ki iya ba wa wani wadda ke sha'awar irin sana'a naki shawara game da kai ya kuskura ya faɗa irin wannan tarkon.
To, ni dai zan iya cewa nawa was a bit personal, saboda ƙawata ce. Ita ce gaskiya customer da ta fi bata min rai. Ƙawata ce. Irin har ina jin daɗi ƙawata za ta yi aure, ni zan mata hoto, har da bata discount da komai da komai. Kawai ina gana caje ta kuɗin photo book ɗin da za mata, sai enlargement ɗinta. Service fee ina ma ban ansa ba, saboda ƙawata ce. I wanted to believe that za ta bani irin haɗin kai. Mun yi wannan abun, ƙawata ce, supposed to be free with me. Ai hoton na ai ji daɗi, ita ma ta ji daɗin hoton, ni ma in ji daɗin cewa na yi ma ƙawata wani abu a matsayin gudunmawa na. Sai kuma aka zo da bikin, ƙawata was not available for pictures. Tana ta harkar gabanta, ba a samu pictures ba. I have about 100 pictures to print on her photo book. Day one ba a samu up to 15 ba. Tana ta harkar gabanta ne and all those things. So abin ya matuƙar bata min rai. Kuma kin ga ina cikin bridesmaid kuma ina hoto. So kin ga in ma zan ba da wani shawara nan gaba, zan ce kar ka yi hoton ƙawarka, ko kuma ce a mata, kin ga maza ba sa wani bridesmaid ko kuma wannan. So zan ce kaki hoton ƙawarki, saboda expectations ɗin zai zo yi yawa. Banda ma expect zaki kina expecting from her, tana expecting from you. To ita, in my own case, I was expecting so much from her, amma bata bani wannan haɗin kan ba. So daga baya ma hotunan ba su ma zo sun yi wani kyau ba. Na dai yi saboda ya kamata in yi, amma ban ji daɗin hotunan ba gaskiya. Ita ce customer da ta fi bani matsala har yanzu dai ban yi customer da ta bani wannan matsalar ba.
To, amma lokacin ina ganin kamar zaki ya aje a ki kuma ɗauki ɗaya. Ko ki ɗauka ɗaukan hoton, ko kuma ki aje kasancewar ki ƙawarta a ranar bikin. To, me yasa baki ɗauki ɗaya ba kika kuma kasance a kowane ɓangare?
Eh to, I was not fully participating a ɓangaren bridesmaid ɗin, so that I had to snap pictures because initially ban so in joining bridal trade ɗin ba, but she insisted.
Don Allah ki anko, ina so kina cikin wannan, ina so. The plan was zan kawo assistant wanda zai mun wasu pictures ɗin idan ina cikin hotunan da za a yi. So in bana cikin hotunan da za a yi, kamar hotunan amarya da ango, sai ni zan shiga hotunan, sai shi ya ɗauka. In kuma amarya da ango ne kawai, ni zan ɗauka saboda ta ce tana son hotuna na. So that was the plan.
To, masha Allah, a daidai wani lokacin zamu dan je wato hutun takaitaccen lokaci, domin lokaci yayi da zamu dan je hutu. To, masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwati talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa, inda a yau muke tare da na mace wacce ta kasance mai ɗaukar hoto. Kuma a daidai wani lokacin zamu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ci gaba da hirar tamu. A dakace mu. Ta masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan dai masoyan mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, inda har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ne mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho, da kuma baƙuwa ta ce wato Awaisu Umul Husum da aka fi sani da Didi Graphy. Barka dai.
Barka.
To, kin mana bayani game da wato kalubalen da kika fuskanta a matsayin ki na mai ɗaukan hoto, kuma a matsayin ki na abokiyar amarya, inda kika bayyana rashin jin daɗin ki game da yadda kika wato ɗauki hoto. To, hakan ya kasance miki darasi, kuma wani irin wato darasi ke ganin cewa masu kallon mu kuma masu sha'awan irin wannan sana'a ya kamata su ɗauka irin wannan abin da kika fuskanta?
Kar ku yi abu biyu a lokaci ɗaya. A lokacin da na insisting cewa a hoton nake so ko kuma in yi in joining bridal trend ɗin kawai a wuce wajen. Na zo na haɗa duka biyu kuma ban ji daɗin shi ba. So kar ku ɗauki abu biyu a lokaci ɗaya. Ban iya ba ko ban san ko za ku iya ba, amma a shawara da ku yi.
To, a wannan sana'an menene fi burge ki da wannan sana'an naki?
Okay, zan ce the fact that cewa irin ni mace ce kuma ina ɗaukan hoto, mutane suna kallon, "Female photographer, interesting." So irin wannan abun ba cika gani ba. So in kin ga mu kamar phoenix, like something you've never seen, Abun ban sha'awa ne.
Abun ban sha'awa.
So ko kin ga zaka dan sa kayan ka, kai ma ka dan fito, sai a maka kallon, "Oh, da masu hoto suna sa kaya haka," kin gane irin wannan. So yana mun daɗi ba ƙarya. Sannan kuma in yi ma client hoto su ji daɗi, shi ma yana burge ni, like, yana bani confidence, yana bani motivation in ci gaba. So su kenan.
To, a wato ɓangaren shi ma ɗaukan hoton, menene ya fi baki wahala?
Abin da ya fi bani wahala shine kusan wani sa'i ana dan samun creative block. Kana so ga abu kana so kai, amma kanka bai ja. Wani sa'i yana faruwa.
Ƙwarai da gaske.
Wani sa'i yana faruwa. So za ka zo ɗaukar hoton, a'a, yi style kaza an yi, a'a, pose kaza an yi, na uku, huɗu, biyar, kuma a kanka kana son guda 10, ka kasa kirkiro wani pose. Sai kuma ya kasance couple ɗinka su ma ba wasu masu son ɗaukan hoto bane, amma saboda biki ne.
Ko kuma masu ba da haɗin kai ma ba.
Yauwa, ba wani ba su irin suna so su ba da haɗin kai amma ba su iya ba. So kai a matsayin photographer kana so ka
Dole ka ƙirƙiri abubuwa.
ka ƙirƙiri abubuwa. Wani sa'i irin wannan abun yana bani wahala gaskiya, yana bani Eh, sai kuma kun san yadda gadgets yake, bature ne ya haɗa, so wani sa'i zai baka matsala.
Ai ba abu mai sauƙi ba ne.
Zaki ga wani sa'i light yana misbehaving, a'a, ko irin ka zo battery ka running down or something, irin ko kuma card ya full, kana so ka yi quickly send the pictures, irin abubuwan da will be looking at you as unprofessional, but it's things that come with it. So irin abubuwan da suke dan bani wahala da hoton kenan.
To, me bambanta naki sana'an da sauran masu irin wannan sana'an ɗaukar hoto? To, wani hanya ke bi domin ganin cewa fa naki ya bambanta?
Hanyoyin da nake bi in ga nawa ya bambanta shine ba na ƙoƙarin irin kwafan abin da wani ya yi, like exact abin da wani ya yi. Sai dai kawai in kalla hoton wani ya bani inspiration, amma ba zan ce saboda wannan ya kaza ba zan yi shi ne ba. So zan ƙirƙira nawa. So irin abin da yake sa nawa ya bambanta kenan. Kuma yawancin ina nawa hoton, irin I tend to be free with my clients.
Irin ba wani a haɗa rai, a kowa ya tsaya a lane ɗin shi. Irin zan ɗan shishige musu nan irin wannan abu so da su zama very free. Kin ga in pictures ɗin sun fito ma, irin no artificial smiles. I make sure they're really comfortable.
Farin ciki.
Suna farin ciki, ba sa irin wani dan
Riƙe jikinsu, ba sa sake jikinsu.
Eh, so zan bari cewa su okay, they're very free with me. A ɗauki hotuna da za ka yi ma dole, a'a, kin ma san yi hoton na irin wannan abubuwan saboda yanda muka Ban ma sani, eh, irin
Ban ma sani ba an ɗauke ni. Ana yawanci ana cewa idan aka yi hoto da baka sani ba ya fi kyau.
ya Kyau sosai. So irin wannan, me za a ce mishi?
Alaƙa.
Alaƙan da nake samu da clients kenan, irin kalan relationship da muke building while ana aikin. So ina ga shi ne ya bambanta kalan aikina da sauran.
To wani abu ne zaki iya ce wato a wannan zamanin masu ɗaukan hoto suke yi wadda ake buƙatan gyara?
Abubuwan da mutane da masu hoto suke yi wanda yake buƙatan gyara, ina ga kamar yadda na ce, shishige ma clients. Ina ga it should stop a wajen inda aka yi aikin, kai ya zama bayan an yi aikin kuma ana irin Bibiyan su na personal life irin and all of those things.
bibiyan su.
Let's be strictly professional after that. Sai kuma a daina, ina ga mistake da muke yi, ba ma an san kuɗin mu cikakke kafin a yi aiki. Sai ga kamar ya kamata a sa 200,000, sai an sa 50, sai an gama hoto kuma sai sauran kuɗin ya kasa fitowa, saboda su aka gayan hoto, so ba su da abin da su yi losing sosai. So maybe abin da muke yanzu, sai mu ajiye hotuna sai sun biya. Kamar kwanakin baya da na yi wani hoto, wani biki da na ɗauka hoto, bayan na gama hoto, irin angon ya dame ni, a tura mishi hoto, a tura mishi. Nace baka gama biya bai. Ya ce da Allah zai biya ni in tura mai hoto, da Allah irin mutane na tambaya wai wai. To irin a wuri na yi hankali, na yi irin na yi nazari da shi. To okay, to bari ya tura mishi, tunda ba zan ce ana tare ba, tan ban san ka ba. Amma irin Sana'a ne ya haɗa mu, amma na ce okay, bari tura mai kawai, let me just trust him.
Sana'a ne kawai haɗa ku. Bari ki dan yadda da shi.
Bari dan yadda da shi nan. Na tura mishi pictures, sai bayan kwana 2 irin da na ƙyale shi, irin gajiyan biki a na ba shi benefit of doubt.
A ɗan huta.
A ɗan huta ɗin nan. So sai na gani bai magana kuɗi na ba. Na ce to bari dai in tambaya, dan sana'a ne, kowa kamata ya ce ya san san Eh.
Ka tambayi kuɗin ka, kai aiki.
Sai na mishi magana, na ce, "Ya ango, how far kuɗi na?" Sai ya ce mun, a gaskiya he was rude to me, dan ya ce min wai ni ban ga cewa biki aka yi ba, cewa ba ai ba hoto kaɗai aka yi ba, an kakkashe kuɗaɗe a wasu abubuwa, wasu ɓangarorin. A ni a wuri na, I don't think, I'm sorry to say, ba wai ban da alaƙa da wannan, ba ruwana.
Baki da alaƙa da wannan. Ba ruwan.
Ba ni ne na abinci ba, definitely kun biya su. Ni matsala na na yin hoto a biya.
Aikin ki ne.
Eh, ba za ka zo ka fara dora min wani matsalolin ka ba. Ai tun farkon baka son hoton ma ba za ka kira ni ba. Kuma mun yadda akan price ɗin nan, ba za ka zo daga baya kuma kai tricking ina tura maka pictures ka zo ka ce mun ba haka ba.
Ba haka bane.
So ina ga abin da ya kamata mu daina kenan, trust, maybe too much of trust akan clients. Kai ka ansa kuɗin ka, kai aikin da ya kamata.
Amma mu ma wa'anda muka kasance kamar customer, mu kuma muna fuskantar matsala wani lokaci, ko kuma masu ɗaukar hoton za a baku kuɗi ga baki ɗaya, amma kuma hoto ya fito ba zai fito ba. To ya kike so mu yi? Mun ba da kuɗi kuma hoton bai fito ba, sai mu yi ya?
So wannan ya danganta akan photographer ɗin ne. Za ka kalla past work ɗin shi ne ka gani, okay, yana yin abin da asali abin da ya saka neme ni kenan. Because I don't believe yanzu kawai mutum za ce, "Ah, wannan mai ɗauka hoton can so ke hoton biki na." It doesn't happen that way. So sai ka ɗan kalla pictures ɗin da wannan yake yi, ya kwanta maka, sai ka ɗauke shi, so ka san cewa ba matsala. Sai dai kawai idan matsalan ya zo daga maybe ko a ranan wani abu ya faru, ko maybe photographer was going through creative block or something like that. Definitely akwai bad days of photography.
Akwai.
So ina ga ko photographer ya yi compensated in clients ɗin, ko maybe a musu post wedding pictures haka ko wani abu dai. Ko irin abubuwa haka yana faruwa.
To amma ke kin yarda da cewa mu biya kuɗin mu ga baki ɗaya jibin
nan? Ku biya kuɗin ku saboda za ku kama photographer, ka san inda yake.
In ba zan yi ba.
Za ka sunan shi a social media, za ka ja mishi other clients.
Tabbas haka ne. Haka ne. To wani irin abubuwa alkhairi ne da kuma ci gaba kika samu sanadiyan wato wannan sana'ar naki?
Gaskiya na samu ci gaba sosai, because akwai personalities ɗin da na haɗu da su a cikin wannan sana'an da a tunanina ba zan taɓa ganin su ba in ba dan suna ɗaukan hoto ba. Dan ina zaune a gida ma in kalla TV in ce, "Ah, ga wannan mutum, a'a, ga wannan macen," ko kuma wani abu haka. Amma ina zaune gida kawai kallon su nake a TV. Amma wani suna ɗaukan hoton ya sa na fito har na ɗauki hotunan wasu a cikinsu. Mutane da nake gani a TV na zo na ɗauke su hoto a irin a fili. Kuma irin ni na yi hoton yana ga tambarin Diddigraphy a kan hoton, irin ni na yi shi, irin wani abun gaskiya ya sa na ci gaba a cikin sana'ar ɗaukan hotuna.
Tabbas. Baya ga haka, dogaro da kai fa?
Eh, dogaro da kai gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, saboda a da akwai abubuwan da ba zan iya yi da kaina ba. Sai ga wani abu ko kama baki na in shiru because I cannot afford it, ko kuma in gaya mamanmu ko babanmu irin, "Ah, abu kaza da Allah ina so." Amma kin ga yanzu na dan fara dan samun, ba zan ce mishi kuɗi ba, na dan fara samun canji na.
Rufin asiri.
Ina rufin asiri, alhamdulillah. Sai irin wannan abu ina dan iya siyan ma kaina abubuwa, kin ga gyale, takalmi, irin abubuwa, jaka, wasu abubuwan da ina dan iya siyan ma kaina.
To kasancewar shi ma harkar ɗaukar hoto abu ne da yake da alaƙa da abin da kika karanta, wato kasancewar ki 'yar jarida, akwai wani ɓangare da ake kira wato photojournalism. To ki kina ganin cewa wannan ɓangaren ne ke zaki bi ko bayan kin kammala makarantar ki?
Eto, mun san cewa photojournalism daban yake da photography. Saboda photojournalism raw pictures ake buƙata, like kamar is more of documentary. Shi kuma
Abu ne da yake da alaƙa da wato jarida kenan, yaɗa labarai.
Yawwa, shi kuma photography shi ma tells stories, amma irin Ɓangare daban ne.
To na ɓangare daban.
So I don't think zan yi photojournalism dan a wurina is a bit boring. You can't be so creative with it. Ba za ka iya zama irin creative da photojournalism.
Za ki iya, domin abu ne wadda kika karanta kuma za ki iya sani yadda za ki sarrafa shi. Amma kuma ko kamar yadda kika faɗa, gaskiya abin da yake da alaƙa da wato jarida abu ne wadda yake da wato zan ce yake da alaƙa da aiki wadda yake buƙatan wannan babu wasa da kuma wasu abubuwa, ba kaman ɗaya ɓangaren naki na ɗaukar hoto ba. Abu ne wanda za ki iya wasa da shi, za ki iya yin duk kowane ɓangare da ke so za ki iya yi da shi, ki juya shi nan ki yi kaza.
Framing shi kaza da kaza. Ga photojournalism yanda yake haka zaka ɗauko hoton shi. Ba ruwanka da irin abu bai min ba zan gyara shi. Ba ruwanka da shi, saboda aikin da aka baka kenan. Kin ga photography kuma kina ɗaukan hoton, kai nan wajen ya min empty da yawa, ɗauko kujerar nan sa shi a wajen. A'a, wannan bai min ba, in sa flower a wajen. Ko kuma a har wasu ma peacocks ma suke sawa, live peacocks a sa a ɗauki hoto. It is staged. Zai bari ka irin ka sarrafa shi da kake so, ba kamar photojournalism ba.
To yanzu ba za ki bi ɓangaren da kika karanta ba kenan?
Ba zan yi ba, amma kila apart from photography, photography will be my full-time business, amma kila in yi PR, public relations kenan. Kin ga duka yana cikin mass communication ne, so ko probably broadcasting kamar ke, maybe, but not photojournalism.
To Allah ya baki sa'a.
Amin, amin.
To mu je ga tambayar mu na gaba. Shin kina da aure?
Ban da aure.
To a matsayin ki na matashiya, idan har kika yi aure, kina ganin cewa wannan sana'ar ɗaukar hoto da ke ganin cewa ko da kin kammala makarantar ki zaki ci gaba da yin shi, abu ne wanda zaki yi?
Insha Allah, abin da nake so in ci gaba da kenan, insha Allah.
To ko da kin samu wani aiki ba za ki wato bar ɗaukar hoton ba kenan?
Okay, kamar yadda na faɗa, photography yana so ya zama full time business ina. So duk aikin da zan yi kila side abu ne. Probably zai iya zama Monday to Fridays aiki, amma irin na san full time job ina ne, but in my head na san cewa that's my side stuff. Irin photography nake so in yi full time. Kuma kin ga ba zai wani shiga ba sosai saboda yawanci bukukuna da weekends ake yin su. So kin ga zan iya zuwa aiki na cikin sati, sai kuma In je ƙarshen kuma in yi hoto.
ƙarshen mako kuma sai ki je sana'an ɗaukar hoton ki.
Insha Allah.
Da gaske. To, ga masu matasa masu sha'awan irin wannan sana'an naki, wani shawara zaki ba su, musamman ma matasa mata?
To, gaskiya zan ba su shawarar cewa su yi, su yi, don babu industry da za ce maza ne kawai za su iya yi. Komai suna ko hannu ma mata sun yi ma, balantana hoto. Ni kuma a tunanina mata ne ma ya kamata suna cikin sana'ar ɗaukan hoton nan fiye da maza, saboda kin ga mata muke da biki.
Kwarai da gaske.
Kuma kin ga irin a ɗauko mai hoto namiji yana shiga tsakanin mata, yawanci irin a irin al'adarmu na arewacin Najeriya, kin ga ba su cika zama comfortable da irin wannan abun ba sa sakewa sosai.
Ba sa sakewa da namiji.
Sai ki ga wani ma pictures ya yi kyau, amma ga amarya ta wani dan haka tana dan jan kunya kunya, irin abubuwa haka. Amma da mace, kin ga tana nan, mace na cikin mata, ana abubuwa tare.
Ƙwarai da gaske.
A'a, in yawanci ma kin ga ina hoto, zaki zata ƙawata ce ba amarya, ba ki san cewa sana'a ne kawai ya haɗa mun ba.
Ƙwarai da
Na gyara mata yan kunne, an gyara mata sarka, a gyara mata kaza, wani sa'in ma in sa mata hannunta a jikinta, irin ki yi haka, ki yi haka, abinda
Wani namiji zai iya ba.
Bai ma kamata ba ma, ko zai iya bai kamata ba, saboda matan wani ne, bai kamata ma ya taɓa ta ba. Amma kin ga da mata a cikin sana'a, mata irin mutane za su iya sakewa. Kai ga yawancin maza ma ba su cika zuwa wani biki ba. In kin ga wani biki da maza, sai dai dinner. Su ba su wani damu da hotuna irin ayi haka ayi haka, kawai sai sun tsaya musu hoto ɗaya biyu an gama.
Haka ne.
Kin ga za a ce majority mata ke da biki.
To, a ƙarshe dai za mu so ki ba wa masu kallon mu, wato matasa, shawara game da muhimmancin sana'an hannu.
Shawarar da zan ba matasa a mahimmancin sana'ar hannu shine su tashi su nemi sana'a. Don yanzu ba za mu yi ƙarya ba, babu aikin gwamnati.
Kwarai da gaske.
Ko irin dan suna okay, ko suna ganin za a yi NYSC, a za a zo dole akwai vacancy and all of those things. Ba kowa ya san kowa ba, ba kowa ya san wani ba. So kin ga dole abin da ka iya shine zai zo ya tashi ya taimake ka, ya zo ya maka magana da irin speak for you. So gara ka yi aikin, ka yi sana'anka, ka nemi kuɗinka da sana'anka. Kuma komin yaya, kowa da kasuwan shi, akwai dole akwai inda ka bambanta da wani. Kaka ga kamar kusan kowa na ka sana'a kaza, kai a'a ba za ka yi ba, kana nan kana jiran aikin gwamnati kuma babu shi. So gara ka yi aikin hannu, shine ci gaban mu a yanzu.
Kwarai da gaske. To, mun gode da wannan wato shawarar, da fatan dai masu kallon mu kun saurari wannan shawarar na baƙuwar tamu ta kuma matasan mu za ku ɗauki wannan shawarar. To, anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyata ki za ki garzayo mana.
Insha Allah, sosai.
To, mun gode sosai sosai da zuwa.
Na gode.
Ta masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen wato shirin namu na zauren matasa, inda muka tattauna tare da matashiya na mace mai ɗaukar wato hoto, wadda kuma sana'ar nata shine ɗaukar hoto. A madadin ni Firdausu Musa ɗin tso mai gabatar muku da wannan shirin, da kuma baƙuwa ta wato Awaisu Umar Hossum mai ɗaukar hoto, Big Man Gideon mai tacewa, Rabiu Nasir da kuma mai ɗaukar nan wannan shirin, nake cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.